Academy. Na tsayu ne a gaban ku domin share muku tantama da kwankwanto wanda ake cewa ɗan siyasa da malami da ɗan siyasa wa ya fi amfani ga al'umma. Magana ce akan mutum biyu. Mutum na farko ya ce, "Jama'a, zan samar muku da wutar lantarki, ruwan sha da kuma hanyar tituna." Mutum na biyu ya ce, "Jama'a, ya kamata ku lura da abin da ake koyar da yaranku domin samun ingantattun shugabanni nan gaba." Daga ji kun san ko su yayi, amma domin feɗe biri har wutsiya zan so in bayyana.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda muke gabatar muku da shiri na musamman a cikin wannan tashar tamu ta dandalin Ina Mafita a siyasar jihar Kebbi, inda muke gabatar muku da rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin muhimman kanun labaran namu na yau. Madalla. A yau ne ƙungiyar nan mai fafutukar rikidewa daga ƙungiyar ɗalibai zuwa ƙungiyar ci gaban al'umma ta Community Development, wato Abdullahi Fodio Old Boys Association AFOBA 2007, ta gudanar da taronta na murnar cikarta shekara 15 da kahuwa. An gudanar da taron dai a ɗakin taro da ke kwalejin jinya da unguwar zoma a cikin garin Birnin Kebbi. Taron dai ya samu halarcin manya-manyan baƙi daga ɓangarori daban-daban na faɗin jihar Kebbi. Kazalika a wurin taron, gogaggen masanin tarihi Farfesa Muktar Bunza ya gudanar da takaitaccen tarihin sanannen malami, wato Abdullahi Fodiyo, wanda da sunan shi ne ita wannan makarantar take alfahari. Ga kuma yadda takaitaccen tarihin na sanannen malamin ya kasance.
Ana da mu waɗanda muka amfana da makarantar da gwamnatocin da suka yi tunanin kafa wannan makarantar, ba wanda ya yi hasara ga abin da ya invest. Saboda haka wannan haɗuwa da kuma wannan darasin da aka nemi a tattauna a kansa, to abu ne wanda yake ya dace kuma insha Allahu zai kasance mai amfani. Da ni da Professor Cika, wanda yake ni ina sashen tarihi, shi yana sashen kula da tattalin arziki, ma'ana economics. Bisa ga kaddara kowane mu yayi aiki akan Mallam Abdullahi. Shi Professor Cika Umar Aliyu ya yi study na abin da ya danganci economic ideas and the ideologies of Malam Abdullahi Fodio in development. Wato wannan in ka karanta kundin digiri ɗinsa na uku, shi yasa da suka zo na ce, "To wannan topic fa na san wanda yake da shi." Sai suka ce, "A ai da ma su adda organizing, kuma ni an dai a ɗan sani ne dai kawai haka abin da nace." To na yadda. Wannan idan mutum ya duba kundin digiri na uku na PhD wanda Professor Cika Umar Aliyu ya gabatar a Jami'ar Usmanu Danfodiyo domin ba shi digiri na digirgir, mutum zai gano wane ne Mallam Abdullahi Fodiyo. Idan ka ɗauki irin tunaninsa na yadda za a canza alƙiblar economy, arziki da tattalin arziki na ƙasa ko kuma kowace irin al'umma, bisa ga tsari irin wanda a duniyar da take a yau sai dai a yi koyo akan abubuwan da ya kawo, wanda duk waɗanda a theorist da economic philosophers ɗin yau da aka sani tun daga lokacin da ƙasashen Turai suka fara abin da ake ce ma Renaissance da Reformation. Wannan lokacin ne aka fara samun ideas da ainihin waɗansu ra'ayoyi da tunani na canja duniya ta hanyoyi daban-daban, na hanyar ilimi, na hanyar kimiyya, na hanyar ma'ana sciences da abin da suka kama da wannan. To a wannan lokacin ma an zo da ideas waɗanda suke su suka kawo ma duniya kasuwa irin capitalism da socialism.
Ainihin sashen jari hujja ko kuma gurguzu ko kuma mixed economy. To idan mutum ya karanci abin da Professor Cika Umar Aliyu ya gabatar na ideas ɗin Abdullahi Fodiyo akan tattalin arziki, in ya ɗauki duk waɗannan abubuwan da aka hissuwa na ƙasashen Turai da Amerika ya aza su a cikin wazani wanda shi ya riga ya auna su, to za ga kowane su yana da wani defect, yana da wani illa wanda ya sa wannan tattalin arzikin a farko ko a ƙarshe sai ya samu matsala. Amma irin economy na Abdullahi Fodiyo, ma'ana economic system ne, ideas ne waɗanda suke idan aka sa su ana kiransu irin risk free, ma'ana ba su da haɗari ga economy ko kusa long term, a short term ko long term. Wanda yake idan muka lura duniya bisa ga yadda aka tsara ta na sashen tafiyar da ainihin arzikin duniya, kuna ganin yana tangal-tangal. In wani abu ya zo sai a ce an samu economic meltdown. To amma da za a ɗauki irin wannan philosophy nashi, sai ga waɗannan hurdles da kuma problems ɗin da ake samu, to ainihin al'umma za ta samu kariya idan aka yi aiki da su. Wannan na ba da shi saboda ya zamanto kamar foundation ko kuma mataki wanda mutane za su gano cewa ai wannan abin da za mu tattauna, to za mu ɗan tsakura na kaɗan bisa ga abubuwa wanda Mallam Abdullahi ya bada a cikin tafiyar da al'amuran rayuwa na duniya. Saboda haka ba kawai in an ce Mallam Abdullahi za ka zauna ka yi tunanin ai tafsiri ko Larabci ko karatun Alƙur'ani ko tajwidi ba, a'a. In aka ambaci Mallam Abdullahi a yau, rayuwa ta wannan lokaci da muke ciki, shakundum ne na ma'ilmantan bincike na laboratory science. Wannan za ku yi mamaki, za mu zo gare shi. Wannan shi Mallam Abdullahi shakundum ne na masu bincike na physicians, ma'ana doctors waɗanda suke ma'ilmantan kiwon lafiya. Idan aka ambaci Mallam Abdullahi, wato ya yi fice, kana da wazani da za ka yi rating ɗinsa na cikin manya-manyan farfesoshin duniya na issue na education, education management, education administration da kuma child psychology, wanda yake duk in lokaci ya bari kila za mu iya tabawa ko da a gurguje a ɗan shafa su. Sannan idan ka sake ɗauka, za ka ga Mallam Abdullahi irin mallamai ne waɗanda suka shahara a yau ba a jiya ba, waɗanda suka yi nisa, wanda duniyar Larabawa tana tsoron karatun Larabcinsa, wanda a yau cikin manya-manyan littattafan da ake tsoro ko a Azhar shine littattafan da Mallam Abdullahi ya rubuta akan tasrifi da lugar Larabci. Sun yi kowane wuyan walwala saboda irin girmansu, wanda yake na gani a rubuce suna questioning, wallahi ba su yarda Mallam Abdullahi baki ba ne. Sannan in ka aje wannan fanni ka shiga misali ta gehen tafsiri, a rayuwar da akwai ta duniya gaba ɗaya ma'ilmantan tafsiri tun daga irin su Ɗabari waɗanda suke su suka fara rubutawa, har aka kawo ma ga irin su Ƙurɗubi wanda yana da kusan mujalladi 35. In ka ɗauki littafin Mallam Abdullahi guda biyu, ya rubuta tafsiri na farko wanda yake kira kahin a kaga Kifaya, sai da ya yi guda, sai da ya yi Diya'u Tawil. Da ya yi Diya'u Tawil fi Ma'alim Tanzil, wato ɗalibai sun karanta, mallamai sun karanta, aka gaza gane ainihin fahimtarsa sosai saboda irin girman kalmomi da irin tsuntsan Larabcin da akwai ciki. Wannan shi yasa Mallam Abdullahi ya sake walwale littafin, aka yi mashi, aka ce masa Kifayatu Du'afa, abinda zai ishi waɗanda suke da rauni. Shi ko wancan ya ishi duk wanda yake ya ce ya isa kai na yi, shi ko ya haɗu can a yi da shi. Wannan idan muka duba, na ɗan ba da shi ya zama shi ma mashafi, saboda na san abubuwan da akwai gaba da abubuwan da za a tattauna a wannan taro ba sun ta'allaka ne kawai ga yin bayani akan Mallam Abdullahi ba.
Saboda haka shi yasa na ɗan ba da waɗannan areas of concentration wanda yake ɗaliban makarantar za su ɗan riƙa. Mu kuma ɗalibai da muke baya muna nema, muna rubutawa, hizan muna samun waɗansu fannonin da za mu riƙa. Wannan idan muka duba sai mu ga cewa akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata mu fara yin tambaya a kai. Babban tambaya ta farko shine, wane ne Mallam Abdullahi? Yaya aka yi, ko kuma waɗanne hanyoyi ne, ko kuma waɗanne sinadarai ne, ko kuma menene ya zama sanadiyya wanda yake aka samu Mallam Abdullahi ya ginu a matsayinsa na mallami? Wannan idan muka ɗan gabatar da shi, muka ba da su a mataki na farko, za mu samu yadda za mu iya fahimtar abin da za mu gabatar. Mallam Abdullahi ya tashi a gida na ilimi, a gida na karatu, a gida na tsoron Allah, a gida na ilmantarwa, a gida na wa'azi da kuma shiryarwa. Wanda idan mutum ya dubi takaitaccen tarihin shi Mallam Abdullahi kamar yadda ya kawo shi a cikin littafinsa wanda yake kira, littafinsa na tarihi wanda yake kira Tazyinul Waraqat, ya ɗan gabatar da bayani a taƙaice na zuri'arsu, na gidansu. Wannan zai ishi mutum ya gane cewa ya tashi a gida wanda mahaifinsu Mallam Fodiyo wato mallami ne, ma'ilmanci ne, mai shiryarwa ne, mai karantarwa ne, kuma Allah ya yi mashi arziki.
A nashi jawabi, shugaban ƙungiyar ta ɗaliban AFOBA 2007, wato Comrade Usman Shehu Amala, ya yaba wa 'ya'yan ƙungiyar a bisa haɗin kai da goyon baya da suka basuwa domin gabatar da ayyukan da ƙungiyar take yi domin ci gaban al'umma. Comrade Shehu Amala ya ƙara da godiya ga manya-manyan baƙi waɗanda suka haɗa da Babban Ministan Shari'a Abubakar Cika Malami, Farfesa Muktar Umar Bunza, Farfesa Cika Umar Aliyu, Malam Muhammad Mai Nasara, Alhaji Ibrahim Bagudu, Alhaji Faruku Kuru da dai sauransu. Ga kuma rahoton da Yahaya Abubakar ya haɗa muna.
A shirye muke mu ci gaba da karrama duk wani ɗan ƙungiya wanda ya ba da tashi gudunmuwa ga ci gaban wannan ƙungiya, irin su Nura Abba, Ahmed Guruza da su Habibu Shehu Tarasa, wanda kowanensu kowa na iyakan nashi ƙoƙari ta ganin cewa wannan ƙungiya ta ci gaba. Da ƙarshe ina son yin amfani da wannan dama in yi godiya ga mahalarta wannan taro, musamman manyan baƙinmu da suka halarci wannan taro. Muna godiya sosai. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Sannan wannan ƙungiya tana da rijista a duk inda ya kamata a ce an yi rijista ta ƙungiya.
Shi ma dai Babban Ministan Shari'a Abubakar Cika Malami ya tofa albarkacin bakin shi, inda yake taya 'ya'yan ƙungiyar murna a bisa tarayya da suka yi wurin aikata aikin alkhairi, inda yake cewa:
Har ila yau ina yi muku barka da arziki game da tarayya akan ayyuka na alheri. Sakatare General har ila yau na wannan taro mai albarka, shi ma ina sadar da murna ta musamman game da wannan nasara wadda kuka samu. To, babban abin alfahari, abin bugun gaba, abin murna shine kun yi tarayya a matsayinku na al'umma, a matsayinku na abokanai, a matsayinku na waɗanda sun kai tarayyar aikin alheri ta huskar karatu, wato Class of 2007 AFOBA, domin haɗuwa, ciyar da al'umma gaba, tarayya aiki, waiwaye da inda an ka hito, da sadar da zumunci a wata mai alhorma, wato watan sallah wanda ya gabaci Wato wanda biyo bayan wata har ila yau mai alfarma na azumin watan Ramadana. To, babban abin alfahari da jin daɗi shine kun zo da wani tsari, wato na haɗa ƙarfi da domin ciyar da kawunan da al'umma ku gaba. A wannan gaba, a wannan yini, nake wakiltar kaina da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Atiku Abubakar, domin yi muku fata alheri, domin kuma yi muku kyakkyawar fata na cewa wannan aiki da kun ka shuka na alheri, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya albarkace shi. Waɗanda za su fa'idantu da wannan alheri, Allah ya sa albarka a cikin kowace fa'ida wadda za su samu. Kun shuka ayyuka na alheri ta huskar jinƙai ga marayu, ta huskar kai musu ɗauki. Kun kasance kuna shuka ayyuka na alheri ta huskar ba da gudunmuwa har da gari wanda nike alfahari da shi, Morida, wanda kakata ta wajen uba 'yan Morida ce. 'Yan uwana mutanen Morida sun fa'idantu da aikinku na alheri. Kun tarbiyyantu game da ba da gudunmuwa game da matsaloli na ilimi. Saboda ka akan wannan nike tarayyar murna da ku, tarayyar alfahari da ku, da kuma sanar da ku gudunmuwa ta ƙashin kaina da kuma sauran al'umma da muka yi tarayya da su, 'yan uwa, abokai da kuma ainihin gidauniyoyi na alheri. Gudunmuwa ta launching ɗin wannan almanac taku akan kuɗi naira miliyan 2.
Jim kaɗan bayan kammala taron, na yi yunƙurin jin ta bakin sakataren wannan ƙungiya, wato Honorable Habibu Shehu Tarasa, ga kuma yadda zantawar tamu ta kasance.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Habibu Shehu Tarasa, babban sakataren ƙungiyar Abdullahi Fodio Old Boys Association Class of 2007.
To, masha Allah. Duba da cewa baka zaune baka tsaye domin ka ga cewa wannan shirin da kuka gabatar yau ya tabbata. Wani irin farin ciki kake ɗauke da shi?
Farko ina godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, domin so da yawa mu 'yan adam muke tsarawa, amma Allah ke tabbatar da shi. Kimanin tsawon wata 5 kenan muna faɗi tashi ganin cewa yaya za a yi wannan taro. Alhamdulillah, yau mun ga abin kamar mafarki. Allah ya tabbatar muna shi, kuma abu ya yi kyau fiye da yadda muke tunani. Muna godiya ga Allah da kuma sauran jama'ar da suka goya muna baya daga cikin shugabanni da kuma membobin ƙungiya baki ɗaya.
Na'am. Duba da cewa kuma wannan ƙungiya taku ta tsofaffin 'yan makaranta na shekarar 2007 ba ita ɗaya ce ƙungiya ba, ko kuma in ce ɗaliban da suka ƙare a cikin wannan makaranta ta Abdullahi Fodiyo. Mutane da yawa suna ganin cewa ƙungiyar ku tana ruwa da tsaki wurin ganin ta ba da tallafi ga marayu, marasa galihu da kuma gajiyayyu da tsofaffi. Me yasa har kuka yi haka kuma kuka yi nisa cikin wannan aikin babu wanda ya ci muku ya kama ƙahonku?
Alhamdulillahi, a malamai ke cewa shukuran la fahara. Godiya ce ga Allah wanda yake mun samu tabaraki ga principal na makaranta, wanda Abdullahi Dan Galadiman Gwandu shine principal mu asset na farko da ya fara yayewa daga JSS 1 SS3. Kullum babu abin da yake yi illa addu'a, Allah shi muku albarka. Allah ya sa ku zamo jakadu na gari na ƙwarai. Wallahi babu shakka wannan addu'a Allah ya karɓe ta. Shi yasa ya albarkaci wannan ƙungiya da masu tunani da masu ilimi, har muka ga cewa ayyukan da ma ya kamata mu ya wuce 'ya'yan ƙungiya, kai al'umma ma sai ta amfani da mu. Shi yasa muka shiga lungu saƙo, muka taimaki almajirai, muka taimaki 'yan gidan yari, muka taimaki marayu, muka taimaki asibiti da sauran al'umman da muke gani suna da buƙata. Kuma Allah ya albarkace mu da mutane masu kishi, masu iya ba da dukiyarsu da lokacinsu. Babu abin da za mu ce Allah mu ƙara godiya ga Allah akan wannan ni'ima da ya muna.
A cikin jawaban da ka yi a wurin taro, ka ayyana cewa wannan ƙungiya kuna da burin ta zama community development, wato ƙungiya ta wadda za ta tashi daga ƙungiyar ɗalibai ta dawo ƙungiyar mai zaman kanta domin taimaka ma mutane na cikin al'umma. To, wani irin tsari kake ganin an bi ko kuma za a bi domin wannan abun ya tabbata?
Alhamdulillahi, mun yi ƙoƙarin bin mataki na yin rajista.
Saboda kan mu ta yin wani taro a ci yanzu ba ɗalibai muke ba. Mun yi rajista ta local government, mun yi rajista ta corporate affairs, mun yi rajista ta commerce, muna da niyyar mu yi rajista ta women affairs. Wannan ce ta bamu dama muka ɗan tsinkayo, bari mu fara gwada wasu ayyuka na waje mu gani shin abin zai yiwu wannan ƙungiya ta tashi daga sunan Old Boys zuwa Community Development. Alhamdulillahi, mun fara kuma ta samu karɓuwa. Kai hatta da jami'an tsaro suna da masaniya ga wannan ƙungiya. Ƙungiya ce da aka assasa ba don komai ba, don ayyukan alkhairi, kuma zahiran jama'a sun shaida, uwayen ƙungiya sun tabbatar. Shi yasa muka zaɓo uwayen ƙungiya masu ilimi waɗanda a sanannu a faɗin jihar nan da Najeriya baki ɗaya, irin su Professor Aliyu Umar Cika, irin su Mai Bindiga babban ɗan jarida, irin su Sheikh Mai Nasara da dai sauransu, waɗanda yake kowa ya san su. To da ka gane su ka san ba harkar banza ba ce, domin sun aza mu bisa ga turba. Kuma insha Allah wannan ƙungiya za ta koma kamar matsayin kamfani da zai fitar da al'ummar jihar Kebbi da Najeriya baki ɗaya.
Kazalika a wurin taron dai an gudanar da muhawara mai taken "Tsakanin malami da ɗan siyasa, wa ya fi amfani ga al'umma?" Muhawarar dai ta kasance ne tsakanin ɗaliban makarantar Umma Academy da kuma ɗaliban makarantar Joda International Schools. Ga kuma yadda fafatawar ta kasance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau na tashi cikin mamaki da takaici da na ji an ce wai ɗan siyasa ne ya fi malami amfani ga al'umma. Amma kafin in ƙalubalanci abokan muhawara ta, zan so in mika gaisuwa ga shugaban taro, alƙalan muhawara, mai duba lokaci, abokan karawa ta a muhawara, jama'a na nan da na gida, barkamu da warhaka. Sunana Ni'imatullahi Umar Isa, ɗaliba daga makaranta ingantacciya kuma fitacciya, wato Umma Academy. Na tsayu ne a gaban ku domin share muku tantama da kwankwanto wanda ake cewa ɗan siyasa da malami da ɗan siyasa wa ya fi amfani ga al'umma. Magana ce akan mutum biyu. Mutum na farko ya ce, "Jama'a, zan samar muku da wutar lantarki, ruwan sha da kuma hanyar tituna." Mutum na biyu ya ce, "Jama'a, ya kamata ku lura da abin da ake koyar da yaranku domin samun ingantattun shugabanni nan gaba." Daga ji kun san ko su waye, amma domin feɗe biri har wutsiya zan so in bayyana muku. Mutum na farko, ɗan siyasa. Ɗan siyasa, a matsayina na ɗan takarar wannan yanki, na muku alƙawarin borehole 100, na muku alƙawarin tituna guda uku, daga GRA zuwa Tudun Wada, daga Maƙerar Gandu zuwa Illela, na muku alƙawarin sama ma matasa 50 aiki. Daga zarar ya ci zaɓe sai dai wani ba shi ba. Alƙawari ba cikawa sai ɗan siyasa. Yi gaba da dukiyar al'umma sai ɗan siyasa. Son kai da rashin taimaka ma wanda ya kamata sai ɗan siyasa. Sai lokacin zaɓe ya yi ya jawo ya ce na muku kara, na muku itace. Alhalin komai ba. Malami kam sai dai masha'a. In dai dangane da amfanin al'umma ne, har 'yan siyasa suna cikin wanda malami ya amfana. Shugaban muhawara, alƙalan, shugaban muhawara da abokan karawata, zan so in zayyana ƙwararan hujjoji na inda za su gamsar da ku cewa malami bai ko kusa, ɗan siyasa bai ko kusa ga malami ga amfanin al'umma. Na ɗaya, gudunmuwar malami. Na biyu, mai taimakawa masu koyo. Na uku, uba ga yara ko ɗalibai. Na huɗu, mai jin ƙan ɗalibai. Na biyar, mai samar da jadawali ko littattafai domin samar da ingantattun shugabanni na gaba. Na shida, mizani ko tsani ga al'umma. Bayan lissafa su daga cikin dalilan da malami ya fi ɗan siyasa amfani, zan so in buɗe su ɗaya bayan ɗaya domin fahimta. Na ɗaya, gudunmuwar malami. Babu wata al'umma da ta ƙoshi daga ƙishirwar ƙwararrun ko gogaggun malamai a kowane fanni na rayuwa, wanda babban gudunmuwar da malami yake bayar ma al'umma shine ilimi. Tuni mutane sun daɗe lokacin da kowa ya goya ma shugaban ƙasa mai ci a yanzu ya kai ga mulkinsa, domin da son wasu shugabannin ne da ba za su so ya kai, wanda ana tunanin zai yi ƙoƙarin adalci. Amma ga inda muka wayi yau, litar mai 280, jarkan mai 30,000 da dai sauransu. Na biyu, mai taimakawa masu mizani ko tsani ga al'umma. A duk inda malami ya samu kansa, za ku ga bambanci da wanda ba malami ba, wanda yana zamo ma wasu mizani ko tsani na wanda ta hanyar sa ɗan siyasa zai damu zama ɗan siyasa. Idan muka lura sosai, a cikin nau'in mutane da ke cikin wannan siyasa, malamai ne suka fi taka rawar gani da jawo ci gaban al'umma. Misali, gwamnan Borno, wato Babagana Umara Zulum, wanda na san ko ku aka ce ku fitar da jajirtaccen gwamna mai ci a yanzu, shi za ku ba. Wannan to in kuna da wanda ya fi shi sai ku kawo. Wannan duk ya samo asali ne saboda zamansa malami. Na uku, mai taimakawa masu koyo. Ci gaban kowace al'umma a duniya shine ilimi mai inganci nagarta. Ilimi haƙƙinsa ya ta'allaka ne kacokan akan malami, wanda ana samar da ingantaccen ilimi ne kawai idan akwai malami, wanda ta hanyar sa ne ɗan siyasa zai damu zama ɗan siyasa.
To madalla, masu kallonmu da sauraro, duka-duka a nan za mu ja labulen linzamin wannan shiri. Don haka muke roƙonku da ku danna mana subscribe domin ci gaba da samun rahotanninmu da zarar mun ɗaura.